Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake so za ka mallake budurwarka saboda wasu dalilai naka, to ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka janyo hankalin budurwarka kanka insha Allahu ta'ala. Saboda wani saurayin sai ka ga yana son budurwarsa, amma kuma idan sai ka ga ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Da za ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi kula ka. Kai kuma kana son ta, to in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma sai ya zama ita budurwar taka ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka kira ta a waya ma sai ta ga dama ta ɗauka. Idan ka je ƙofar gidansu ma idan ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka. To in har kana so ka mallake budurwar taka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. In dai har ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, to za ka janyo hankalin budurwar taka kanka, za ka jawo ra'ayinta kanka, za ka karkato da hankalinta kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai kana so budurwarka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka ga ka janyo hankalin budurwarka kanka. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asubahi za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Yauwa to idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, yauwa to dama za ka tanadi carbinka. Idan ka tanade shi, to da an kira sallar asubahi sai ka tafi masallaci, sai ka zo sai a yi sallah da kai cikin jam'i. Da azahar ma idan an kira sallah sai ka zo ka kai sallah, a yi sallah da kai cikin jam'i. Da la'asar ma ka zo a yi sallah da kai cikin jam'i. Da Magariba ma ka zo a yi sallah da kai cikin jam'i, da isha ma ka zo a yi sallah da kai cikin jam'i. Yauwa, to ana fara shi ne daga sallar asubahi. Yauwa, idan ka zo masallaci idan aka yi sallar asuba da kai cikin jam'i, to sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Ya Allahu ya Wadudu, Ya Allahu ya Wadudu. Da niyyar Allah budurwata wance, Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata." To sai ka yi wuridin Ya Allahu ya Wadudu 1700, Ya Allahu ya Wadudu 1700. Da asubahi, da azahar ma haka, da la'asar ma haka, da magariba ma haka, da isha ma haka. To haka za ka yi shi tsawon kwana 7, tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji farare guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajiri sadaka. To in har ka yi sirrin mallakan nan yadda muka faɗa ma ɗin nan, in dai ka yi shi yadda muka faɗa ɗin nan, to za ka ga yadda za ka mallake budurwar taka, za ka ga yadda hankalinta zai dawo kanka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna, za ka ga yadda za ka shiga ranta sosai in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.